Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Baba, na fa gaya ma fa Alawiya fa da hankalinta da komai, za ka ce Alawiya ta bata, Alawiya ina ta bata, za ta dawo duk inda ta je ba. Haba baba.
Zai ba harbe ka ba? Kai! Zai harbe ka, zai harbe ka ba!
Sela, da na je ofis ban si komi, haka na dawo na jin yunwa.
Tun yaushe na yake Salo, ya je ya siya min kayan abinci da zan dafa da rana, amma har yanzu Salo never come back. He's not back.
An buɗe ma idan akwai abin da aka kake cewa an buɗe ma idan, an buɗe ma idan.
Tsintatta na yi, Allah ne ya bani.
Daɗin Kowa.
Badaru, Badaru, wanda kake a cikin ɗaki ne har yanzu ka ƙi ka fito ka zo ka shirya ka tafi makaranta? Ka yi latti fa.
Gani nan.
Ungwani da Allah.
Menene?
Ko ma me ka karɓa ka gani? Wani ɗan dambu ne da aka kawo min jiya na ci na rage shi ne na ce bari in ajiye maka.
Na dambu kuma?
Dambu.
Ai wallahi goggoji, in dai Badar ne ba gwaninta ake masa ba.
Ke kuma ina ruwanki?
Kai? Mamanka ce fa.
Ina har so fa take da fata je ana man faɗa fa sai ta wani tsohon baki.
To maza kai ka ci ka tafi. Ka makara. Ka riga ka yi latti. Ah. Na ce daga ina kai kuma? Ka zo kake zuba mana da kaya kake mana barin bokiti a nan gurin. Ba ko sallama.
Ina wuni?
Abokanan Badar ne, dan gidan Malam Kabiru Makaho ne.
Dan gidan Malam Kabiru Makaho? Badaru, yanzu irin waɗannan su ne abokanan naka? Ta ya za a yi ka natsu? Kana abokanai da irin waɗannan? Kai, kama ya fita.
Na ce ina wuni fa.
Uwa ka da ina wuni. Fita ka bani guri.
Kin san fa da gaisuwar safe da ta yamma su gaba ɗaya ba bambance ta suke ba dan ba yin ta ake yi ba.
To ka fita. Kan in na ƙara ganin kafa ka a gidan nan sai na karya maka kafa. A? Badaru, yanzu dama ai wannan shine abokinka?
Wala dango! Wai ko ba kyan jina ne? Ladidi!
In gode ki gidan Malam Talha ki siyo min koko. Ki riƙe da kyau kin ji?
Ashe dama kina jina, kin mai da ni hankakan ta kare sai faman waye baki nake ko?
Bismillah. Malam.
Kin ma mai da ni sha girgirban wofi kenan.
Malam, wai yau lafiya tun farar safiyar nan nake jin ka kana ta sababi.
Ashe dama kina jina, dole ne in sababi wallahi uwar gida. Eh? An zo an dakatar da tattalin arziki. Ko da bai fita na je na nemo na je bara ba. Eh? Ba dole in sababi ba? Ladingo.
Malam.
Da Allah wai cikin samarin nan masu zuwa wajen Alawiya. Idan Allah da waye da waye kika sani, ɗaya da aka cikin su ne aka samu wani za'irin ya zo sun kuce Alawiya ya je ɓoye ta. Allah.
Saurayi fa kace malam.
To.
To, ni da babu wanda na sani, wanda Alawiya take so take ƙauna, saurayi ƙwaya ɗaya ne Nazir. Sai kuma yaye yayen da ka kwaciba mata.
Ɗan tani dai a garin nan kowa ya shaide shi. Yaron arziki ne ba da za ya zo ya ɗauki Alawiya ya je ɓoye ta. Alhaji Nuhu ko wallahi ko rantsuwar ka fara kai. Bai sai inda Alawiya ta shiga ba. Wannan dai yaron, wannan yaron ɗan bantan uba, wannan mai rawar banjan nan mai rawar shedanu.
Allah shine ya ɗauki Alawiya ya je ɓoye ta.
Malam, Allah ya ka kai ɗan adam ne kai mai manta alkhairi. Amma in ba dan haka ba ka fatina yaron nan shi ya fiddo ka daga cikin halaka. Amma malam yanzu ga sakamakon da kake masa.
Ki je ki ce zo ya fita, ki je ki ce ya zo ya mai da ni cikin halakar. Ye? Ubangiji ba shi ke fita ba cikin halaka ba? Da ki zo ki goranta man? Ye? Yar iya. Kandala.
Na'am.
Tashi mu fita kin ji?
Ba fa kai fa ka ce fa ba za mu ƙara fita bara ba.
Kaga yar bantan uba. Ce maki ake bara za mu fita? Ye? Neman alawiya za mu fita mu je mu yi ko Allah zai sa mu dace. Mu ganta Kandala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salama wa nike jaka da sassafen nan haka.
Alaihi salam. Kanta. Dawo? Yawwa, to sannu.
Ana sallama.
To, ikon Allah, ina jin su Alhaji Nuhu ne. Eh, alhamdulillah, kai. Allah mun gode ma. Uwar gida, ku shanye kokon nan. Eh, ni ai yau da shayi da kwai zan je in kira in Allah so ya yarda.
Mu shanye fa kace malam.
Yawwa, wallahi.
Baka sa takalmi ba ai.
Wallahi na manta. Kira, ni kuma takalmi.
Habba gogoji, habba gogoji dan Allah da Allah. Kai, ni wallahi ni ba zan ci dambun nan ba, shaƙe ni zai.
Ina za ka je kuma?
Ina zuwa ne.
Badaru! Ina kanka fita kanka kuskura ka fita ka da.
Gogoji ai za ki gaji da ji, za ki gaji da gani.
Au, ashe ma kai ne banza na ɗauka ma koro ka kai mate.
Yanzu kai baba shikenan kana ganin ka kyauta, ka share maganan makaranta. Yawa kake yi fa wallahi.
Baba ni fa ba wannan magana ce ta kawo ni ba fa. Ni na gaya ma na daina zuwa makarantar nan ko jira nake oga Goje dawo ko ya kawo min kwamfutan nan ko ya fara wannan buɗe wuta a cikin garin daɗin ko wannan kai ka riga ka sani ai.
Kai yawa kake wallahi. Allah yawa kake yi. Eh, ya kamata fa kama kanka faɗawa. Malam Habu yana ce mana, yana faɗa mana.
Kaga malam ka saurara ka ji, ni fa ba wannan magana ce ta kawo ni ba fa. Ka san fa an riga an kama fa so ga mugu fa. Saboda na riga na to muka haɗu da wannan gayan Zomoloko yake bani labarin nan fa ya ce an riga an kama su oga mugu.
Me? Ƙarya kake yi da Allah matsa malam.
Ya za ka ce mun ƙarya nake bacin na biyo ta cikin rumfa oga mugun fadarsa kuma ka ce mun ƙarya nake ma. Haba da Allah.
Amma gaskiya ban ji daɗin wannan labarin ba. Shi yasa fa jiya fa ta neman su a site ban gan su ba. Yo Wizi. Kan uba. Yanzu me abin yi?
Yanzu ma ko me za mu yanzu idan muka je ma station ɗin nan muna zuwa fa kwala wannan faram za su yi da mu. Kuma suna ram da mu shikenan. Ka san kes ɗin nan na malamin Malam Habu ɗan wahala ya zama fa babban kes fa a garin daɗin ko wannan fa kai fa ka sani fa.
Gaskiya bai kamata mu je station ɗin ba.
Ko ba haka ba?
Yanzu dai abin da za mu yi ka gane mu je wajen Alai Sani.
Maganar kaka take ko in can ya kamata yanzu mu wulla ko mu je mu same shi saboda na san za a iya samun sauƙin al'amarin nan. Mu fasa.
Ba yanzu za mu je ba, ka bari dai sai na dawo daga school ɗin, ka san yanzu school zan fasa. Idan na dawo sai mu wuce mu je wurin.
Ah, kai banza ne da Allah malam, kai ana nuna ma baka ganewa da Allah malam, ka zo mu fasa da Allah ko kai banza ne da Allah, ka saura da Allah ni na ware da Allah.
Alhaji Nuhu. Ai na tabbatar da ma kai akwai ka da saka alƙawari wallahi. Alhaji Nuhu, an zo lafiya?
Wannan ba Alhaji Nuhu ba ne. Ba ka ɗau murya ba ne?
To na ɗau murya. Ashe babban Alhaji ne. Alhaji Buba, an zo lafiya? Ya aiki?
Ina tare da mutane ne.
To jama'a kuma ɗaurin aure za a je ko suna?
Ba ɗaurin aure ba ɗaya, ma'aikata ne masu rushe gida.
Alhaji an fara rusau ne?
Ba rusau aka soma ba. Na zo ne don a rushe min gidana, duk bulan da yake gidan nan a sauke shi, duk wani katako da yake gidan nan a sauke shi ya sauka ƙasa.
La hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Alhaji. Kai man rai Alhaji. Dan Allah. Dan Annabi, dan ka tangalalin godiyar Annabi Alhaji. Alhaji ka duba halin da nake ciki, ka dubi makarantar nan tawa Alhaji. Ka rufa min asiri Alhaji. Dan Allah Alhaji.
Malam Kabiru Makaho, dakata ka ji. Duk fa wani abu da zan yi maka na alfarma, na uzuri na yi maka. Na baka shekara guda baka biya ni kuɗin haya ba. Na baka wata 6. Saboda haka notice ɗin wata 6 da baka ya riga ya ƙare.
Gidana nake buƙata, ba ma gidan ba, filin gidan. Na zo da ma'aikata su rushe gida, su ciccire min kwanuka na, filin gidana nake buƙata. Saboda haka ka tashi daga cikin gidan nan.
Alhaji, karfa mun asiri Alhaji, dan Allah. Dan Alhaji, Alhaji.
Abin da zan iya yi maka shine zan baka awa 2 ka tattare na kai naka kai da iyalinka. Ma'aikata kuma za su shiga da kayansu cikin gidan nan, nan sauran gida, su ajiye kayansu a sauran gida. In an jima maka tafi maka dawo awa 2.
Alhaji, a keta man haddi, akwai fa iyalai na a cikin gidan Alhaji.
Ba ke ta haddi, ba ruwana da iyalinka. Sauran gida na ce su ajiye kayan aiki don ka san aikin yi za a yi ba bari za a yi ba.
Ba wanda ya sai keta man haddi, wala ba wanda ya sai keta man haddi.
Kai, ku ajiye kayan aikin ku je mu.
Malam Bakon mana.
Ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne Hauwa, me zan gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Àǹtí, kí ló ṣẹlẹ̀?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kí ló dé?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa na shiga uku ne Hauwa.
Yaya? Lafiya? Menene ya faru?
Inna?
Wayo ni Allah, aure mai kaddara maka abubuwa kala kala.
Inna?
Inna lillahi.
Me ya same ki?
Goshi. Kin ga ƙato tsirara a gidanmu, ƙaton Allah ta'ala tsirara goshi a gidanmu, wayo ni yawa.
Haba inna, haba inna, ki kwantar da hankalinki. In dai irin wannan ne, ai wannan an san su da irin wannan shigan ai. Ki kwantar da hankalinki, ki daina tada hankalinki dan Allah.
Yaya ki hankuri, bai sani ba yin haka ba nan.
Àǹtí, kí ló ṣẹlẹ̀? Kí ló dé?
Kai baya mana, kai ne ba ta son gani haka fa.
Mama, wai me yake faruwa ne?
Ai ga abin da yake faruwa nan. Asalinku ne ya bayyana.
Ke goshi, ki iya bakinki ko kuma in farfasa miki bakinki, ina gaya miki.
In iya bakina? Na faɗa sai ki zo ki abin da zaki.
Ya isa Zubaida, ya isa haka, kar ki kula su. Malonule.
Ka shiga ɗaki.
Sambauna sunan wani ƙauye.
Kanin mahaifiyar tawa kike gaya wa haka?
Na faɗa, na gaya bar, sai ki abin da zaki.
Wallahi ki iya takun ki goshi, in ba haka ba za mu kwashi rigima da ke a gidan nan fa.
Na faɗa,
Ina gaya miki fa.
Na gaya miki ki tafi daki ki ƙyale su mana, menene ne?
na faɗa ɗin, na faɗa.
Ba ki jin abin da take faɗa min ne?
Ki tafi mu tafi daki Zubaida.
Na faɗa, na faɗa. Na faɗa ɗin. Ai daman haka dole ai sai kin ga irin wannan abin.
Yara ya kuka gani?
Baba ka yi kyau. Baba ƙauye za ka je?
Haba Jimmala, wannan gyaran fuska ai ba na zuwa ƙauye ba ne.
Gyaran zuwa ina kenan?
A'a, au dama kin shigo ne? Bayana kenan, ta sallau mai abin mamaki kowa naka banda ɗan banza, banda mana.
Kaga mai gida, dakata. Ni fa irin wannan halayen naka ya fara isa ta ehe. Shike mutum tunda muka zo birnin nan ka kasa tsina na abin arziki. Sai dai ka saka yara a gaba ka ki sanya su a makaranta ku yi ta taɗin banza da na wofi.
Ba ke na ce in ɗebe ku in koma da ku ɗan ɓaure ba mu koma can gaba ɗaya, kika yi?
Ta Ƙur'ani babu inda za ni je. Ha kawai na higo birnin a ce za a mayar da ni ƙauye?
Allah ya sauƙi. Ayo Allah.
Mai gida, baka ji ba.
To, kan in ji wasa.
Dama akan zancen masu zuwa ganin ɗakin nan ne. Ha kawai he ka ga garada. Zakam zakam suna higo min wai sun zo ganin ɗaki. Shi ne na ga me zai hana ka kama ɗakin nan wa'annan yaran he suna kwana a ciki ko?
Lalle Birera, ban tabbatar da cewa ke sha girgirba bace sai yau. Wannan rusheshen ɗakin za a kama wa'annan 'yan yaran? A'a, to shikenan kuma na gano inda ka dosa. Tun da dai gidan ya miki girma ba za ki iya zama ki kaɗai ba. Abin da za a yi kawai zan auro miki ki wata. In ya so shikenan sai ku zauna tare. Ni da ake ta nuna min ƙauna a garin nan. Kin ga?
Ka ji inda zancen zai fito. Ai dama tun da na ka zauna kana wannan gyaran fuskar na san Alƙur'an ba za ka hirya abin arziki ba.
Ni zan tafi.
Baba ni ma zan bi ka.
A'a, roro kenan. Ai gidan madan ba a zuwa da yaro. Idan aka je da kai rigima ce. Zan dai kawo maka nama. Bire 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 kamo ta nan.
Ina wani za su a ce mutunci a nan gidan. Ko da wallahi wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba, kai din wallahi kai tsororo.
Allah in tashi hankali ne wallahi ni ma na iya. Ye. Ha kawai. A zo a tarbar da hankali babu gaira babu wallahi wallahi. Ba wanda ya fi Allah ta da hankali.
Malam, lafiya me ya faru ne na ji kana ta tada?
Ye. Yo ina fa lafiya ni na kama shakkencin banza da wofi. Ye. Kandala. Allah idan rashin mutunci ne ni ma ina tare da kina ina. Ta zo kandala kina ina. Ye. Maza ki kira man Aminu. Ni za zo ni za a kama shashanci. Wai mai gidan nan da ya zo uwar gida. Ya zo da wa'insu kati ribɗa ribɗa. Sun zo da bai girbe da mai wai za a zo za a ruguza gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, kaga abin da nake gaya maka kenan. Tunda mutanen nan suka zo suka ba da lokis ɗin nan malam, nake ta fama da kai malam, ka neman mana wurin da za mu zauna, ka neman mana wurin da za mu zauna. Yanzu malam ga abin da ka ja mana nan.
To ina na kuɗin kama haya uwar gida. Ye? Me yasa mene ne sa ke ana wai ruwa ya ci maka ke kira ganga ta jike. Ina da kuɗin kama hayar tuntuni ke kyaji haka.
Dan Allah dan Annabi ka bar wannan maganar. Duk bata kamace ka ba wannan. Abin da za a yanzu ka hanzarta malam, ka je ka neman mana wurin da za mu zauna. Kar mutanen nan su da su ci mutuncin mu su wulaƙanta mu malam.
Uwar gida in sun zo sun ɓamɓare kwana kin gane ko sai mu tarkata kayan mu koma bakin masallacin juma'a sai mu zauna.
Masallaci fa malam.
Ƙwarai kuwa.
Na shiga uku ni Ladidi. Da me zan ji?
Wallahi ba ke kika shiga uku ba Ladidi. Ai ni ne. An zo an ɗauki Alawiya. Ba ta nan. An zo an hana ni bara. Biyu. Ga gidan haya an ce wai in tashi. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi in ban Allah sa ni jarumin gaske ne. In namijin gaske mai ta zuciya wallahi da tuni. Bugun zuciya sa mutum da na ba kunci lahira. Kandala. Kama ni in zauna. Kama ni in zauna. Kama ni in zauna.
Kina tunanin komai gidan ba ne zaki ci wani abu a cikin jikina ne wai?
Na rantse da Allah zan shuka miki rashin mutunci a cikin gidan nan in kika ce zaki da ni ko?
Ni zaki wa rashin mutunci?
Da ni da ke mu zuba a cikin gidan nan.
Mu zuba, ba na tsoron ki fagoshi.
Ni ma tsoron ki nake ji?
Sai mu dabbace a cikin gidan nan da ni da ke fa.
Ni ma ai ba tsoron ki nake ji ba.
Na sa miki ki rabu da ita ko ki ƙyale ta.
Kar ma Allah ya sa ta yale ta, dan na san dai babu yadda za ta ɗauka a jikin goshi wallahi. Ehe.
Salamu alaikum, salamu alaikum, kai. Me kuke haka? Abin ne kuma ya da ake sashi hankalin? Da ci lafiya ƙarshe ba komai.
Abin da ka haddasa ne ya faru. Ai daman na gaya maka tun da ƙaton nan ya zo gidan nan, wallahi ko ka ɗauki mataki ko mu tattara mu bar gidan. Dan ba zai yiwu a riƙa mana yawo tsirara a tsakar gida ba wallahi.
Madina, me ya faru?
Kule ne ya fito saka gida daga tseren wando. Ni kuma ban gani ba da na masa magana ba sai kara ba.
Haba Hawa, ke baki ma san me ake nufi da tsirara ba. Yaro ya fito da wando a jikinsa ke ce tsirara. Baƙo ne fa yaron nan. Ya kamata ki masa adalci. Dan fa cewa aka yi baƙonka annabinka.
Au, abin da ma za ka ce kenan? Wato ni uwan laifi ko? Sai a lailayo shi sai a da shi kaina ko?
Ki hankuri yaya, ya kusa tafiya don Allah.
Kar ma Allah ya sa ya tafi. Ni zan bar muku gidan tunda ke matan mai da yaji ce ba a so a ɓata miki rai. Aikin banza shirme kawai. Kawai kullum an tashi an kasuwa mana yaye yaye an kawo mana cikin gida. Kawai an yebo mana gwara kawai an kawo mana cikin gida, aikin banza ana mana tsiraici a gida.
Ai ki faɗa.
Malam, don Allah ka ba ta hankuri.
Wani irin ta yi haƙuri? Kada Allah isa ta yi haƙuri. Ya kike ba ta wai haƙuri?
Ki mun suru, ki kama hanya ki tafi aikin ki mana.
Kada Allah isa ta haƙuri.
Madina, ƙyale ta, babu inda za ta.
Bukar, wai ba shan shayi ka zo ba ne?
Ɗanta ne ai ba shan shayi na zo ba. Na zo jin ɗumi ne kawai. Ka san lamarin goro fa sai haƙuri fa. Ɗakin sanyi, tabarmar sanyi, bargon sanyi. To ba inda za mu je mu ji daɗi in ba don ko mu ɗan raɓo mu ji ɗumi ba.
Ka san sanyin nan sai a hankali. Kaga wajen nan nawa kamar an yi shara, sanyi ya hana kowa fitowa.
Ɗantani waye zai fito in dai ba irin mu goraye ba? Ai sai dai irin mu goraye, amma duk mai matar arziki in dai matarsa ku dai tana faranta mai, to yanzu yana kusa da ita.
Haka ne, ni kan Allah ya kusa taimaka ta in shige daga ciki.
Allah ɗanta ne.
Allah.
Aure za ka yi?
Ai dan ba an samu akasi ba da tunan angwanci. Kaga a nan wajen Malam Kabiru Makaho yi mun alkawarin diyarsa Alawiya, amma daga baya zo ya ce ya janye, amma na san makasarsa. Da bakinsa zai sake cewa ya bani ita wallahi.
Wace Alawiya?
Alawiya dai da ka sani dai ta daɗin kowa, ‘yar Malam Kabiru.
Malam Kabiru Makaho na garin nan?
Ita, ita.
Baka da labarin cewar Alawiya ta ɓata?
Garin yaya?
Sakamakon mahaifinta Malam Kabiru zai mata auren dole.
Na shiga uku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oga, kaya suna ta faɗowa a ƙasa kuma? Barkanku da ai. A'a, oga. Na yi sallama fa. Ko rasuwa aka yi ne?
Ba mutuwa aka yi ba.
Dalla ka rabu da ni da Allah.
Haba. To me ya faru?
Wai bai san Alawiya 'yar gidan Malam Kabiru Makaho ba ta ɓata ba.
Guduwa ta Alawiyan?
Ta ɓata.
To me yasa ta gudu?
Sakamakon Malam Kabiru mahaifinta zai mata auren dole, ita kuma ta gudu ta bar garin.
Kai, wannan labari ya min daɗi. Ai ni alhamdulillahi Allah ya taimake ni gara da Allah ya sa ta gudu. Haba oga, mene kuma?
Mahaukacin banza, mahaukacin wofi.
Bad. Cire wannan abun a kunnenka da Allah. Kai, gaskiya mugun nan ba shi da hankali. Ya ɓaro mana bala'i. Gashi har ka ba daɗi ba guys.
Ai mugun banza ne, banza haba. Ka duba abin da ya janyo mana.
Gaskiya gayan nan ba shi da hankali.
Menene kike kallo haka?
Badar nake kallo.
Badar kuma?
Kin san fa gayin yana burge ni.
Menene abin burgewa a jikin Badaru?
Abubuwa da yawa. A da fa kin san ba ma shiri. Amma yanzu?
Amma yanzu me? Kar da ki ce za ki fara soyayya da shi. Saboda kin san cewa gayan nan tantiri ne a cikin makarantar nan.
Bad. Bad. To, kullum ka suke. Amma Bad, yarinyar nan fa tana ciki da kai.
Kai ba na so ba, na kai da Allah da kuɗin da me haka dan Allah.
Aha, Mary, gara da kika zo. Da Allah yi mata faɗa. Wai Badaru ne yake burge ta.
Badar kuma?
Kandala. Duba man agogo ki ga ƙarfe nawa yanzu.
Kai, ba mu da fa agogo a nan gidan, daman nan Anti Alawiya ne muke gani kuma yanzu ba ta nan.
To, ikon Allah, gaskiya ne kuwa. Amma dai ina ga yanzu ai sa'a 2 ta wuce mutanen nan ba su dawo ba. Ba ma yadda za a yi su dawo.
Malam.
To, uwar gida.
Ni zan fita.
To, ina kuma?
Zan je wurin malam malami ya nemo min ɗaki. Dan ba zan zauna wa'annan mutanen su da su zo su yi mana fatali da kaya ba.
Ikon Allah, ƙasaitar buki tsarki da romu. Lallai, ke ce ma mijin, ni ne matar. Ko? Kandala?
Na'am.
Ta so mu fita wallahi. Wallahi kar ki ƙara kumbura min zuciya, ladin zuciya ta zo ta buga wallahi. Tashi mu tafi. Kina ina? Ka bani mana.
Mu je.
Ina takalma na? To, kuma wallahi Qur'ani ban yadda ki kafaki ta leƙa ƙofar gidan nan ba wallahi. Kina ina ne? A'a.
Ina fa? Ke ma kike wani wallahi. Faɗa sak. Ki faɗi abinki sak. Hakan take.
Wai kai ka manta waya school muke? Ka share su sai mun fita da Allah.
Kin gani ko? Za ki ja mana ya zo nan gurin.
Na ga me?
Kun san wani abu ko? Ni je zan koma sit ɗina, ba ruwana.
Je ki matsoraciya.
Ka bar ni in je in koya masa.
Kai, yaya haka? Ya kuke surutu kamar ba a cikin makaranta ba? Wani malami ne bai shigo ba kuke surutu haka?
Malam, period ɗin Malam Habu ne, kuma bai zo ba saboda ba shi da lafiya.
Haka ne, amma kuma dan malami bai zo ba sai a dinga surutu ana hayaniya? Ko kuma a kira Malama Esther?
Tana class C.
Kowa ya ɗauko littafinsa ya karanta.
Ɗauko littafin ku ku fara karanta. Kai, Badaru, ko ba za ku ɗauko littafin ku ba? Class captain, ki rubuta min sunan masu surutu.
Okay, sir.
Ba ji da.
Wallahi ba ka da hankali.
Ke? Wallahi idan kika rubuta sunanmu wallahi sai mun kwarfe ki. Munafuka kawai.
A'a, Sallau.
Eh, ranki shi daɗe Hajiya Zubi.
Shigo mana, ka tsaya kana ta leke-leke ne.
Eh, ke to kin san ai abin ne. Sannu, na ce Oga Goje baya nan ko?
Yawwa. Wani oga Goje? Shiga mana, kai me saka fiye tsoron gojen nan?
Ayo, ai na ji yayi bulaguro ne shine nace bari in zo.
Haba, gojen me zai maka?
Eh, haka ne, haka ne.
Sallau sallau.
Eh, na'am.
Zauna mana.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Baka zauna da kyau ba ne ko?
Ba komai.
Ya Allah, sannu.
Eh wallahi ba komai, ban yi mugun rauni ba ai eh.
Baka ci ciwo ba dai ko?
Ba komai, Hajiya Zubi kenan.
Ayya, sannu.
Ai na ga kwana biyu ba mu haɗu ba ne shine nace bari in zo mu gaisa.
Ai ka yi zumunci a gida.
Allah, alhamdulillah.
Ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
Ina madan ɗinka mai faɗan nan?
Wallahi tana nan a in dai wannan in dai faɗa ne yadda ya kasan tsohuwar karya haka ta maki za ta yi ba ta daina ba.
Allah sarki.
Madan su tela ai ba ka raba ta da faɗa ba.
Ni ba madan Stella na tambaye ka ba.
Ai.
Furera mai faɗan nan.
Au. Wato yanzu ma sai da muka gwabza.
Allah.
Eh, wai saboda na yi gyaran kasin ba wai ina zan je sai na yi bayani.
To ai ka san mata suna da kishi, dole za su yi faɗa. Tana da gaskiyarta ko ni na goyi bayanta.
Eh, Amin.
Kaga yanzu kwastoma ta ce ta zo. Da Allah ka tafi so ma yi waya da kai.
To shikenan.
Ai haƙuri, ba wani problem ai ko?
Eh, ba komai, ba komai.
Sannu. A'a, sannu.
Wasanni.
Na gajiya.
Yauwa, ya aiki?
Yawwa. Lafiya lau, shigo daga ciki mana. Ka tafi, za ta ɗan zauna ko?
Eh, to ba komai, ba komai. Sannu, sannu custom.
Kar ka damu, ba komai, kaga yanzu.
Sannu customer.
Zauna, bismillah.
Yawa zauna.
Kitso za a yi ko ƙunshi?
Kitso za a yi.
To shi ke.
To ya jima, to Hajiya Zubi.
To ka tafi mana.
Ai abin ne ba na son rabuwa da ke in na zo.
Allah ko?
Eh.
Yawwa, na gode.
Idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin
Alo, shugaban jam'iyya. A to ka yi haƙuri. Da na dawo sai a zo gida sai a karɓa. Ba matsala.
faqra kitaballahi tanjuhu min alhammi.
Ba matsala. Ba matsala wallahi. Na gode.
Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda ma'arrabi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Murya nake ji kamar ta Alhaji Nuhu.
Ni ne baba.
A'a, amma ke kandala dan gidanku ba za ki ga mun ba. Iye?
Baba ya an fito?
Wala Allah ya Alhaji. Yau ba sai dai wala yau babara muka fito ba Alhaji.
Na'am.
Wala mun fito neman gida ne na Annabi. Za mu je mu tare Alhaji.
Gida na annabi baba.
Wala shi muke nema Alhaji.
Me ya faru?
To, mamallakin gidan da muke zaune ne Alhaji. Ya zo da wani ribɗa ɗan katti. Wai dole mu tashi babban masa gidansu ko kuma ya ɓumbure. Wai ya ba mu sa'a biyu, sa'a biyu, kacal wai dole mu tashi babban masa gidansa.
Wannan ba zai yiwu ba. Muna garin nan. Ka fahimce ni a ce wai ka rasa gidan da zaka zauna ba zai yiwu ba baba. Kar ka damu. Ina son ka koma gida kai kwanciyarka.
To,
Ka kwantar da hankalinka. Ka fahimce ni?
to,
Saboda haka zan je in samu malam malami yau ɗin nan za a je a nemo ma gida.
Allah Alhaji.
Kar ka damu. Haba, haba baba.
Alhamdulillah. Alhaji kai dai baka gajiya wallahi.
Muka yi wasu ma bare kuma surukanmu? A kwantar da hankalinka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah mun gode. Allahu akbar.
Salamu alaikum. Malam malami kana gida ne? To.
Yunwa nake ji, je ci abinci.
Hey. Ka yi hankuri. That idiot, that fool, that ingrate bai zai mu shifine ba. He has not come. Hey.
Gafara dai. Sannu madam. Abola abola.
Kai! Sai yanzu ka gan damu shiga min gida? Eh? Dubi agogonka. Karfe nawa ne yanzu?
Madam, ni ba gane wannan lissafin nake ba ai.
Ya za ka yi ka sani? Fool like you. Dama you no go school. Eh? Kamar ina biyan ka a gidan nan amma kana min iskanci ko? Iskanci kake yi.
Ai haƙuri madam. Wani guri na biya kan na zo nan.
Za ka sani. Gashi. Za ka je ka yi min shefani. In ka gan dama ka yi min iskancin da ka saba yi. Ka yi min shirme.
Haba madam. Yanzu ai na riga na san menene tantal.
Fita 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 fita. Fita ka bar min gida.
To to.
Alhaji, wannan magana ai karama ce.
Yawwa.
Wani ma daban ya zo an sama masa gida Alhaji. Bare kai.
Gaskiya.
Ina tabbata maka da yanzu gida ɗaya ɗaya guda 10 in kana buƙata. A yau za a samu a ƙasa.
Alhamdulillah.
Sai fa ka zaɓa fa.
Allah
Sai ka shiga ka ga yama ka jirgi tuna.
Ka san duk wanda zai baka gida a yanzu ya taimake ka. Yanayin yanda gida yake.
Gaskiya ne.
Na gode sosai malam malamin.
Ban tambaye ka ba kuma.
Na'am.
Wa kake nema gidan nake cewa ko magabata ne za su dawo cikin gidan?
A'a.
To.
Ba magabata na ba ne.
To.
Akwai siriki na Malam Kabiru, shi nake nema wa gidan.
Ba ne Malam Kabiru makaho ba?
Eh, shi.
Ah, to ko da ma kai Alhaji Nuhu ake cewa za a aro alawiya.
Wallahi ka shaida ni. Wallahi ni ne.
Wa alaikum salam.
Malam Malam, baka da yamma. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Malam Malam, dama mun zo wajenka ne.
To ni?
Eh.
Za ka dan miki da ina.
To ba da. Bismillah.
Eh, na ga Malam Malami? Na ga kai baki.
Eh, ba laifi. Ba ku insha Allah eh.
Allah ga wannan.
To.
Kuɗin ku ne na takalmi da ake bayarwa.
To ba laifi.
Kuma shauran bayani sai na ji.
To na gode. Sai ka ji ni. Insha Allah. Sai ka ji ba komai.
Na gode. Ba matsala. Na gode.
Bismillah. Bismillah bismillah.
Malam Malam, baka da yamma. Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Malam Malami, dama wannan bakon malami ne ya shigo gari. Yana buƙatar masauki inda zai zauna. Shine na ce in kawo shi wajenka, kai ne a wajenka za a samu ingantacce mai kyau kuma dai wanda ba za a samu matsala ba.
To, matsalar da aka samu Malam Kamalu, ba gida a ƙasa yanzu ko ƙwaya ɗaya. Ka ga kimanin wata 2 da suka wuce ba gida baya samuwa ko ɗaya ban da shi. Dan abin da aka saka kawai shi ake ci yanzu. Ba gida kwata-kwata. Haƙuri sai dai kuma kawai haƙuri sai a jira an samu sai a yi magana.
A taimaka mana malam, ko nawa ne za mu iya biya.
Ai ba wai zancen kuɗi ba ne ba ai. Inda akwai ai dama ai zama haka ake ko? Babu ne kawai gidan ko ƙwaya ɗaya. Babu. Wuya fa yake gidan yanzu. In ka tashi neman gidan yanzu wahala za ka sha. Ai sai ka tashi hankalinka.
Yanzu yadda za a yi, bari mu ba da kuɗin takalmi. Alabashi idan an samu sai a tuntuɓe mu.
To bismillah. Malam Malami, kuɗin takalmi aka ce fa.
Eh, ai a bar shi ɗin ma a bari ai samun gidan shine wani abu. Ai ba wai aka ya ka samu gidan zan maka magana sai aka kuɗin sai aka ba wani abu ba ne.
To shikenan.
Eh, eh, ba komai.
To shikenan. Mu je aka maka.
Shikenan.
Eh, yawa to shikenan.
Mun barka lafiya.
To na gode. Wallahi komai ma wani dano ko gara. Haka kawai a wannan yanayin a kawo mutum da na ga gemu kuma shike sai abu nan.
Kai, wannan gayan banza ne, wai sai kai ta kiran lambar, kai ta kiran lambar sai wai ta ƙi shiga. Haba da Allah, wannan gayan ya yake mana haka ne wai?
Wa?
Wa ka sani in ban da ba?
Kai wallahi kana bani dariya. Kai kana tsammanin Badar yana da waya ne?
Ai ba kai kaɗai ba.
A in ya tuntuni ya kwalle da ita. Yana da shayi sisa da mun sha sigari da kuɗin wayan ma kana wani magana. Allah.
Allah ko da muka ƙara jiran wannan gayan bai zo ba, kawai za mu tada hannu ne kawai shine kawai.
Mu wuce ko? Shine.
Ha. Kai banza ne wallahi, wasu mutane su ta tunan ka, su ta tunan ka. Kai ka san fa akwai inda mu koyi ka zo ka ajiye mutane a wajen da Allah.
Dalla malam, ku basar da Allah ku basar. Ku ba ku san me yake faruwa ba ne, sai a sulo ne.
Da Allah.
Wannan kakar tawa ce, idan ta zo wallahi kafawa take ta tsari. Yanzu ma da kyar na samu na fito.
Ba Allah malam mata kai mu tada hannu da Allah.
Tashi mu je mu je.
A.
Ku zo mu je.
Yaran nan ba su da mutunci. A ce har wannan lokacin sun kasa zuwa su cire mu daga wannan wajen? Ko ɗan abincin nan ma ba sa kawo mana?
Ka san fa oga mugu tsoron zuwa suke kada a ramfe su. Wai kai tsaya dan Allah dama kai baka da kowa ne?
Kai, ba na son rashin kunya. Uban waye ya zo tun da aka kawo ka? Banza ba ka da kowa sai iskanci.
Ni wallahi dan dai kai ka sani wannan tsohuwar kakanta amma da tuni na bar nan wajen.
Idan ba kai mun shiru ba zan gwara ka da garu.
Sorry
Gode wa Allah ma.
Sorry
Ko da yake ma an san an kama ku. Ni tun da kawun har yanzu ba wanda ya zo ma wallahi.
Wai ku don uwarku ba ku da masu belin ku ne? Kun zo kawai kun zame mana kayan wanki a cikin sel?
Eh? Ni ina da wata tsohuwar kaka amma sai dai ba ta da waya, sai dai a kai ni in gaya mata da baki.
Za ku karɓe a cikin wannan sel ɗin. Ka ji ko? Za ka shekara. Kai kuma ba.
Ka gane ko? Ni ma ɗin ɗan dangi ne amma dai sun sallama ni kawai yallaɓai a ci gaba da gashi kawai shi.
Allah ko?
Eh wallahi.
Za a ci gaba da gashi don ubanka. Za ka gane kuranka. Za a ci gaba da gashi. Mun zama dangin mu. Zan dawo yanzu zan gasa ku.
Yallaɓai.
Ba ku da mai beli ba shi ba.
Wannan mai gadin mugun ɗan rainin hankali ne don Allah dan Allah. Kai.
Mu ne nan.
Haba malam, ya kamata ka dinga girmama mutane.
Ku ya haƙuri, na zagaya bayan gida ne.
Ka zagaya bayan me? Da Allah mun kai minti 10 muna ta kwankwasa ma kan ƙofa ka ki ka buɗe mana ƙofa.
Kaga ba wani abu ba yanzu mai gidan yana nan ko baya nan ne?
Baya nan, ya tafi a tun shekaran jiya.
Kai! Ina ya je? Kai! Oh my God.
Ya za mu yi ne?
Yanzu to me abin yi ne?
Wani irin abun yi? Babu abun yi yanzu ko ya je mu san yadda za mu gashi oga goji baya nan babu abun yi kuma.
Ka ce wai waɗannan ka tabbata su suka tsallaka maka cikin gida?
Suka shiga.
Babur.
Oga,
Wa'annan yaran fa suna neman su zama mana kayan wanki a cikin wannan station din.
Ko?
To har yanzu babu wanda ya zo belin su.
Kuma ko akan kanta?
Ko akan kanta da naje na samu Sajin Dogo ce mun yi ba wanda ya zo.
Yaran nan fa kan zama da problem fa.
Akwai alamun haka.
Oga, ni wallahi saura awanni kaɗan ma a raina saboda yunwa. Da ma abin nan ƙarasa da ni wajen 'yan uwana kawai mutu tare.
Kai, idan ka sake magana sai na gwada kanka da wannan bangon. Kai in banda ina tunanin cewa kai ɗan ƙaramin yaro ne wanda baka kai matsayin in jefa ka a cikin sel ba. Ai da tuntuna manta na an jefa ka cikin sel. Wallahi in ka sake magana sai na gurji bakinka. Ka ƙara magana ne.
Oga, wai baka ganin ku yaran nan ba mu sake su ba?
Kai, sakin yaran nan ai ba su yiwu ba.
Ko?
Laifi ne fa aka same su da shi wanda kusan na kisan kai ne. Saboda haka dole mu ƙara jinkirtawa mu gani ko Allah zai sa a samu wanda za su zo belin su.
A to tunda haka ne a basin kawai gaskiya. A basin zai fi. Yanzu za ka iya rubuta statement ɗin duk abin da ya faru da kanka?
Yalla.
To tunda haka ne ko rubuta mana.
See, you are a fool. You are a fool. Kai baka ga wani yaro ba ba? Eh? You want to put worm in my markade?
Ruwa kuma madam, ni ba jin abin da kike faɗa nake ba fa.
I said you want to put worm in my markade?
Ruwa kuma? Madam kin san wajen markaɗe babu ruwa?
You are daft, you are an idiot.
Idan ba a sa ruwa a markaɗe ba a ina za a saka?
Hello, Mr. Patrick.
Yes, I'm ready. Yes. Gani nan zuwa. Hmm? Okay.
Madam Ogani ne?
Rufin baki! Na ruwanka. Munafikin banza. My son, eh? Come and sit down here. Yanzu zan dawo, eh?
Ma follow.
I said I am coming back. Yanzu yanzu nan. I'm not staying long, eh? Wait for me. Kuma kai, ka kula mu da gidana. Eh?
To.
Okay.
To, wannan ɗin ta cika arziki. Ko ka gane abin da ta faɗa? Kai ma kinkirin, kai ba Hausa ba ni ba Turanci ba. Kai. Kai, gwamza mata zan yi koma wanne ne.
A'a, Nazir.
Hajiya Zubi, an yi ni lafiya? Ya kasuwa?
Lafiya ƙalau, ya gida? Lafiya lau. Yau kai ne kuma yau a shagon nawa?
Wallahi kuwa.
To shigo daga ciki mana.
A'a, ba komai, da kin bani daga nan ma is okay wallahi.
A'a, ba a yi haka ba, ya kamata ka shigo daga ciki, bai kamata ai ka tsaya a haka ba, ka gane? Shigo mana. Shigo mana.
To shikenan.
Shigo mana. Ya gari?
Wallahi gari alhamdulillah, ya kasuwa kuma?
Ya gida? Lafiya lau wallahi.
Masha Allah. Daman wallahi zuwa na yi in duba ko lafiya, don kwana biyu ina ta trying number Alawiya kuma number ta bata tafiya, sannan kuma ita bata kira ni ba. Sai na ce to bari in zo in duba ta in ji ko lafiya. To da na zo ɗin kuma sai na ga kamar ma ta riga da ta tashi.
Ba ka da labarin Alawiya ta gudu? Gaba ɗaya gari ya ɗauka ba a ganta ba?
Ta gudu? Ina ta tafi?
Wallahi ina jin yana da nasaba da auren da babanta zai mata, shi isa ta gudu.
Bari in je gidansu in ya zo in confirm me ke faruwa ko?
Ba a yi haka ba, gaggawa me kake na tafiya? Yanzu ina son ka bani namban ka. So idan ka bani namban ka, duk abin da ya faru idan ma an ga Alawiya sai in kira ka in sanar da kai. Bari na ɗauko waya na.
Number na kuma na me?
Eh, eh, zan sanar da kai in ma an ganta. Bari in ɗauko waya na. Yanzu ka bar namban naka. Ba wani abu, kar ka damu.
Sa 080.
Ya aka yi ne Bola?
Sanyi na shi.
Eh?
Sanyi.
Dole ku ji sanyin yaro. Don ku ana saɗaɗa shi. Don ina tsammanin yau jaura za ta sauka. Gashi kuma ku ba ku iya jin ɗumi da garwashi ba ko? Ka san garwashi? Ba za ka san shi ba. To ko risho zan kunna maka ne in ya so in ɗumama maka fala. In ya so sai ka shiga ka ji ɗumi ko? Bari in kunna risho in ɗumama maka falo, ka ji ko? Eh, zo mu je. Biyo ni mu je ɗakin. Zo mu je, zo mu je, zo mu je, mu je, bari in kai maka ɗaka. Kuna wallahi, kuna. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wata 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 wata.
Baraka, wannan lamarin na Badaru abin ya wuce sanin mutane.
Na'am Goggoji.
Ina jin labarin nan a hankali a hankali, ashe abin ya gagara yau dai ɗan zaman nan nawa da na zo na yi. Ido na dai ya kwashe min al'amarin Badaru.
Ai shi yasa na ji daɗi da Allah ya kake kika zo kika zauna na tsawon kwanaki da mu. Kika gane wa idonki halin da ake ciki. Al'amarin Badar sai dai kawai addu'a. Haka muke ta fama da shi koyaushe.
Gaskiya addu'a kan addu'a ce a yi ta. Amma gaskiya yaron nan Badar bani shi za ka in tafi da shi ƙauye.
Alhamdulillah.
In je can in saita shi. Ina ga zai fi zama a ƙauye.
A'a, ina, ki yi haƙuri. Lamarin Badaru Ya wuce duk yadda kike tunani. A nan gabana ma sai na yi da gaske nake iya tankwara shi, ballantana a ce yana gabanki. Ki dai bari ba yanzu ba, sai ya ƙara hankali sai ki tafi da shi.
A'a baban Badaru. Alƙawarin fa da goggoji ta zo da shi alƙawari ne mafi a'ala, shawarar da ta ka shawara ce mai amfani. Ka ba ta Badar ta tafi da shi ƙauye, ta je ta saita masa zama, saboda ko wallahi Badar ya fi tsoron tafiye da kai.
Wai saka da keke kuma? Ai kin fi kowa sanin irin faman da nake sha da Badaru. Ni da na kasance namiji kuma tsohon soja, ballantana ita inna tsohuwa, so kike yi ya ƙarasa ta kenan.
Allah ya huci zuciyarka. A'a. Oh, ni baraka.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Ai sun wuta yanzu yanzu na hira Jimmala waje.
An tarwatsa din. Kawai an mai da gida suka ce bola. Ko ina shigi na babu gaira babu dalili.
Baban Badar, wai yau ko dai allurar sojojinka ce ta motsa ni?
Ba allura ba ce, igwa ce ta motsa.
In Allah ya sa ka samu lokaci, ka ratsa nan gurin Oga Olubode, ka ce masa ya baka albashi na na wannan watan ka kawo mu.
Eh? In ba dai ina respect duka ba, da kai ma ka shiga trouble.
Kaga har da ɗan sanda?